Ina so in yi amfani da wannan dama in sake gode wa Allah musamman bisa amsa addu'o'i na salihan bayi wanda muka shaida ƙarshen wannan annoba ta wutar daji da ake kira ta coronavirus. Inda kamar yadda za a iya shaida a cikin ƙudura ta Ubangiji, kusan shekara 2 bayan kammala dukkan shirye-shirye don ɗaukar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki, cikin ƙudura ta Ubangiji Allah bai nufa ba. A cikin alhini da jimami muka yi wa al'ummar jihar Kano da sauran waɗanda suke sauraron mu a kafafen waɗannan yaɗa labarai na kuma albarka. Muka tabbatar musu cewar hukumar jin daɗin alhazai ko kula da aikin hajji da umra ta hukumar Saudi Arabia bisa ƙarƙashin hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa bisa ta hanyar kakakinta Fatima Sanda Wasara da kuma bayanai da shugabanmu Zikirullah Kulle Hassan ya yi da sauran daraktoci ko kuma kwamishinoni na wannan hukuma, aka tabbatar da janye aikin haji na kusan shekara 2019 da kuma 2020 a jere, a 2020 da kuma 2021 a jere. Alhamdulillah, cikin ƙudura ta Ubangiji, misali cewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ga waɗanda suke bin mu a kafafen yaɗa labarai, kusan sati 4 da suka gabata na samu ziyartar ƙasa mai tsarki inda muka tafi domin shirye-shirye da kuma gudanar da ayyuka na ibada. Alhamdulillah, a wannan lokaci cikin ƙudura ta Ubangiji, ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe kusan guda 18 tana ɗaya daga cikin ƙasashe da hukumar Saudi Arabia ta dakatar da shigar jirage kai tsaye daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki ko daga ƙasa mai tsarki zuwa Najeriya. Wannan ne ya sa da sace mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya amince na tafi ƙasa mai tsarki, inda na yi zango da farko a Cairo a Egypt, sannan kuma na tafi na shiga ƙasa Sudan don tabbatar da bin duk ƙa'idoji, sannan kuma na shiga ƙasa mai tsarki don tabbatar da duk ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa ba tare da ɓata dokoki da aka ba. Alhamdulillah, wannan mun sami experience, kuma kasancewar ita ƙasa mai tsarki a koda yaushe takan canza dokokinta. Wannan ne ya sa muka zaɓi wannan, ko da za a ce ƙasashe za su iya shiga amma sai sun bi wannan tsari. Mu Kano mun yi dukkan tanadi da cikakken shiri don tabbatar da wannan. Alhamdulillah, bayan dawowa ta rana ita yau, a cikin ƙudura ta Ubangiji, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta kira mu a mitin a hukumar da ta hedikwatar hukumar take Abuja, jiha 36 Abuja da kuma ɓangaren sojoji gaba ɗaya. Inda shugabanmu Zikirullah Kulle Hassan ya tabbatar mana da samun takarda daga hukumar da take kula da aikin haji da umra ta hukumar Saudi Arabia da ta tabbatar da shigar Najeriya a wannan aikin haji na 2022 in Allah ya samu na raye. Sannan kuma cikin ƙudura ta Ubangiji, kwana 2 bayan wannan muka sake samun sanarwa da kuma rubutacciyar takarda daga hukumar da take kula da aikin haji da umra da kuma hukumar ko kuma minista na cikin gida na hukumar Saudi Arabia, inda ya tabbatar da janye dukkan wani tarnaƙi da ya shafi abin da ya shafi coronavirus nan ga dukkan ƙasashen nan guda 18 wanda har da Najeriya a ciki. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Cikin ƙudura ta Ubangiji kuma ita ma hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta tabbatar da wannan bayani da hukumar kula da aikin hajji da umara ta hukumar Saudi Arabia ta yi. Alhamdulillah, a zuwa yanzu muna da ƙwarin gwiwa da tabbacin za a gudanar da aikin hajji na 2022 kuma Najeriya tana ciki kuma jihar Kano tana ciki. A wannan gabar nake sake mai godiya ga Ubangiji tare da godewa dukkan al'umma da kuma addu'ar Allah Ubangiji ya ba dukkan alhazanmu na 2020 da kuma 2021 ladan niyya. Ina son yi amfani da wannan dama in sanar muku tare da dukkan al'umma da suke sauraron wannan kafa mai labarai, musamman alhazai bakin Allah waɗanda suka ƙudiri niyya ta 2020 da kuma 2021 cikin ƙudura ta Ubangiji Allah bai amince ba. Waɗanda suka ajiye kuɗaɗensu tare da mu na shekara nan guda biyu, wanda muka ɗauki wannan kuɗaɗe muka kai hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta hanyar asusunsu da ke Central Bank, wanda muka bar wannan kuɗaɗe har sai lokacin da aka ba da umarni na fara refund. Wannan ne ya sa muke da tabbaci, muke tabbatar musu cewar su ne za su zama alhazanmu na farko wajen tabbatar da cewar an ɗauke su. Ko da yake har a zuwa yanzu hukumar kula da aikin hajji da umara da kuma hukumar kula da aikin hajji ta hukumar ta wannan ƙasa Najeriya ba a ba da allocation na adadin yawan alhazai da jihar Kano ko kuma Najeriya za a bata ba. Amma dai ina so in tabbatar wa da dukkan Alhaji ko hajiya wanda ya ajiye kuɗinsa shine zai zama na farko akan tsari. Kuma a wannan gaban nake sake tabbatar da dukkan, kamar yadda nake ta faɗa, wanda yake so ya karɓi kuɗinsa tun a wancan lokaci kuma muka ci gaba da biya har a yanzu, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya karɓi kuɗaɗensa. Kuma ina so in sake kira musamman da dukkan al'ummar jihar Kano cewa har a zuwa yanzu hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ba ta ba da dama ko buɗe karɓar kuɗin aikin hajji ba har sai mun samu cikakken rahoto ko kuma takarda daga hukumar kula da aikin hajji da umra ta hukumar Saudi Arabia ta ƙarƙashin hukumar mu da take Abuja, ma'ana NAHCON kenan. Ba a ba mu allocation ba, kuma mutane su kiyaye. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano dama can ba ta karɓar kuɗi a hannu, kuma har a zuwa yanzu ba ta buɗe karɓar kuɗin ajiya na 2022 ba. Babu wani jami'inmu da aka ba wa dama ta kowace siga da ya karɓi kuɗin Alhaji ko kuma ya sa shi ya yi wani draft a kowane banki. Muna da ƙididdigar alhazanmu da suka bar kuɗaɗensu a shekara biyun nan a jere, kuma ba mu san allocation da za a ba jihar Kano ba. Kuma amma dai ina da tabbacin dukkan Alhaji da ko hajiya da ya biya ko aka biya masa kuɗaɗensu suka zama shekara 2 ko shekara 1 a hannunmu, muna da tabbacin za su zama a cikin alhazanmu, sai dai in sun kasa biyan kuɗaɗen da aka saka don gudanar da aikin haji na 2022. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sa ba za mu sake shaida wannan annoba ba har yawmal qiyamati. Allah mun gode maka, Allah muna godiya a gare ka musamman da.